Komi aka yi, 'yan adawa waɗannan ɗibgaggun da ba su yarda da annabi ya faku ba, waɗanda ke da ciwon kansa na adawa tare da su, kusan kullum suke ruruta irin waɗannan maganganu marasa tushe balantana makama, waɗanda ba a shiga ɗaka da maganar su, kamar har yanzu ruɗu na raɗaɗi da zafin faɗuwar zaɓe bai fice su ba, suke ire-iren waɗannan soki burutsu da su barara waɗanda ba su da kan gado, ba su da makama.
Kawai dai wasu na cewa kamar akwai ma 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP da ya kamata a ce an saka mawa, har yanzu ba a saka musu ba, ko kuma ba a ma da niyyar a saka musu kan hidimar da suka yi ma jam'iyyar PDP.
Cikin ƙasa da kwana 50 ɗin za a saka masu duk ta yadda an kai.
Kawai dai akwai waɗanda ke zargin cewa kamar ko ta ƙarƙashin ƙasa akwai wasu mutanen da ake ƙoƙarin a ɗauko daga waɗansu jihohi ma waɗanda ba 'yan asalin jihar Zamfara ba, alhali ga waɗansu 'yan asalin jihar Zamfara kuma 'ya'yan PDP da suka yi mata hidima, kamar ba da niyya a basu wasu mukamai masu gwabi.
So a bari har lokacin da za a bada mukaman ya yi tukunna, sannan a gani in za a ba, in ba za a ba ba ko.
Masu bibiyar kafa sadarwa ta zamani ta DW Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tattaunawa ta musamman da muka samu wani jigo ko kuma wani kusa a cikin gwamnatin jihar Zamfara, wadda Dauda Lawal Dare yake jagoranta a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Baƙonmu na wannan lokaci, zaka gabatar mamu da kanka.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abdullahi, kamar kowane lokaci a kira ni ba bako amma ba bako ba, da na saba shiga cikin wannan kafa tako domin gabatar da bayanai. Sunana Mustapha Jafaru Kaura, kuma ni ne mataimaki na musamman ga gwamna akan kafofin yada labarai.
Honorable Mustapha Jafaru Kaura, kai ne mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare a kafofin yada labarai. A taƙaice ana magana yanzu ana an doshi wajen watanni kusan 2 kenan, duk da dai ba a ida ba, saura ɗan abin da ba a rasa ba. A ina gwamnatin ku ta sa gaba game da jagorancin jihar Zamfara?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai gwamnati banda hamdala da kaji na yi ba abinda za mu yi, kuma 'yan jihar Zamfara ma irin wannan hamdala da kaga ina yi ita suke yi. Cewa yanzu sun ga inda aka sa gaba, kuma sun san akwai tsari, akwai shugabanci kyakkyawa, akwai kuma jagoranci na gari dangane da abubuwan da inda aka fito baya, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya zuwa wannan bagire da ake ciki na hamdala da shukura ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ana cikin yanayi na ha'ula'i wala ila ha'ula'i, ana cikin yanayi na rashin albashi, ana cikin yanayi na rashin ruwan sha, babu wuta a kafafen dukkanin hukumomin gwamnati har da fadar gwamnati. Ana zancen babu ruwan sha a Gusau da ƙananan hukumomi da kewayenta, ana zancen babu kuɗaɗe na biyan jarabawar yara da sauran waɗannan. To yanzu duk waɗannan alhamdulillah sun zama tarihi. Ƙoƙari ake a kafa gwamnati a domin sauran wuraren da ya kamata a fara aiki gadan-gadan. A wannan kuma shi aka sa gaba. Zancen nan da muke da kai muna Abuja, babban birnin tarayya na Najeriya, domin aiki na gwamnati, ganawa da manyan jami'an tsaro na Najeriya akan sha'anin da suka jibanci a tsaron jihar Zamfara. Alhamdulillahi, Gwamna Dauda ya gana da babban mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro, an kuma gana da hafsan hafsoshin sojan Najeriya, shi ma Major Janar Christopher Musa, an kuma gana da hafsan sojan ƙasa, shi Major Janar Taoreed Lagbaja da sauransu. Duk waɗannan abubuwa, Gwamna Dauda Lawal yana ƙoƙarin ganin ɗinke ɓaraka na yadda za a hudo ma sha'anin tsaron nan na jihar Zamfara, sace-sace da kama jama'a domin kuɗin fansa da kuma satar dukiyoyin jama'a na ba gaira ba dalili. Wannan shine babban damuwar gwamnati, kuma abu da ya shigo da mu a Abuja kenan. Kuma alhamdulillah duk waɗannan mutane an gana da su, kuma gab ake da a gana da Speta Janar na 'yan sandan Najeriya shi ma domin sanin inda aka dosa akan sha'anin da za a hudo ma lamuran tsaron nan. To duk wannan abubuwa.
Ana nan ana yin sukan jiki kan ƙarfi. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da irin waɗannan shugabanci da Dauda Lawal ke gwadawa kuma yake yi a jihar Zamfara, kuma talakawa da jama'ar jihar Zamfara suna gamsuwa, suna gode ma Allah dangane da wannan hali da aka samu kai a ciki a halin yanzu.
Honorable, dama tambayar da nake so in maka in ce cikin waɗannan 'yan makonni da aka share da karɓar mulkin Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara, waɗanne irin abubuwa ne waɗanda Zamfarawa za su gani da idanunsu cewa eh, wannan tsari ne mai kyau wanda in an bi shi al'ummar jihar Zamfara za su samu sauƙin rayuwa?
To ka san ita gwamnati ƙasa da kwana 100 ma yana da wahala a ce ga inda ta dosa misali, amma kyakkyawar juma'a tun daga Laraba ake gane ta. Inda aka fito da ba a san halin da ake ciki ba, ma'aikaci za ka gan shi kamar ya koma mahaukaci, yana ta yawo bai san inda za shi ba, yana gararan ba, yana magana akan hanya, yana surutai. Yadda rayuwar nan ta yi tsada, an yi watanni ba a biya shi albashi ba. Dattijanmu da suka yi aikin gwamnati suka ƙare, Alhaji, ga sunan wasu suna asibiti kwakwance, wasu ba su san halin da suke ciki ba. Tsadar nan ta rayuwa, ɗan fanshin ma ya buwaya. To dukkanin waɗannan abubuwa yanzu kaga sun koma tarihi. Ruwan nan da kana da labari, Abdullahi, 'yan mata ma da wasu sun taɓa shiga tafki, wani kogi a nan cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wurin neman ruwan sha, har wata budurwa ta rasu, Allah ya karɓi rayuwarta, ta faɗa ruwa ta nutse. Duk waɗannan abubuwa yanzu a ce sun zama tarihi. Ruwa a famfo yanzu cikin garin Gusau ana sha. Ai ba sai ka ga talakan jihar Zamfara cewa an samu canji gagarumi na tafiyar da aikin gwamnati banban da inda aka fito baya ba. Ai tambayi 'yan jihar Zamfara, su za su gaya maka cewa lalle akwai bambancin jiya da yau.
Akwai dai kawai waɗansu zarge-zarge da waɗansu 'yan jihar Zamfara suke yi cewa kun zo kun karɓi mulki, maimakon ku mai da hankali kan jagoranta al'umma, amma kun koma kamar kuna ainihin bita da kulli ko kuma kuna farautar waɗansu jami'an tsohuwar gwamnati ta ɓangaren Matawalle kenan.
Kamar yaya? Ban gane ba, yi ban ƙarin bayani. Wa aka yi farauta shi, me aka yi? Mu abin da ya shahi
Misali da shugaban jam'iyya da aka tare aka kama shi, ake magana cewa ake zargi an ƙwace mai mota da waɗansu kayayyaki haka.
To kaga wannan tsari ne na jami'an tsaro. Idan jami'an tsaro suna aiki su, ko 'yan sanda ko DSS ko wani abu, ai kaga kai kana hana jami'an tsaro shi aikin da ya gada ya kamata ya ko bisa abin da doka ta ce mashi shi. Wataƙila jami'in mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Zamfara zai iya faɗa maka babban abin da yake faruwa, ko kuma zai iya baka wannan amsa bisa gare ni tunda mu a gwamnatance wannan bayani ma ba mu san da shi ba, kuma labari ne muke ji. Kuma duk abin da mai laifi ya laifi ko ana zargin shi, shikenan ba wani abu sai dai an danganta shi da gwamnati. Wannan abun kaico ne a jihar Zamfara, abin da bai taka kara ya karya ba, kullum sai ka ga ana ta cece ku ana magana akan shi. Duk mai laifi in ya laifi.
Zargin da wasu suke yi cewa kamar daga gidan gwamnati aka turo ake ƙoƙarin a kama waɗannan mutane.
To ban da wannan labari ne cewa daga gidan gwamnati aka turo. Ita shi gidan gwamnatin jihar Zamfara yana da 'yan sandan kan shi ne ko wani abu? 'Yan sanda ba na Najeriya ba ne, kuma shi ɗan sandan Najeriya ƙasa yake wa aiki. In mai laifi ya laifi, duk inda ya laifi duk mai laifi ne, kuma in zargin ka ake yi, zargin ka ake yi, duk inda kake kuma ana iya zargin ka, kuma tuhuma tana iya hawa kan kowa. To shikenan in jami'an tsaro sun tuhumci wanda suke tuhuma, shikenan sai a ce gwamnati ta sa su.
Akwai ma zarge-zargen da wasu ke yi na cewa kamar gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ta fara bi ma'aikatu tana cire a waɗansu ma'aikata waɗanda kamar ake zargin cewa ko tsohon gwamnati ta Matawalle ta naɗa su ko kuma ta ɗora su a waɗannan mukaman.
Wallahi Abdullahi, wani lokaci wasu bayanan da aka sukan ban dariya. Wato shi ita gwamnati in ta zo sai ta yi canje-canje. Tinubu da ya zo sai da ya canza dukkanin jami'an tsaro na Najeriya waɗanda ya gada ga Buhari, ya azana shi, ya yi sabon mai bashi shawara akan sha'anin tsaro, ya yi canje-canje da sauransu. Shi bai zama abin labari ko abin zargi ga wani ko ga wasu ba sai gwamnatin jihar Zamfara idan ta yi gyare-gyare ga shirin tafiyar da ragamar tafiyar da gwamnati domin a ja jama'a daidai, a jagorance su irin yadda ya kamata. Idan an yi gyare-gyaren da shi kenan sai abu ya zama. Wato ita jihar Zamfara, Abdullahi, ina so ka fahimci cewa ai ina jin ba wani abu duniya wanda za ka yi wanda ba za a siyasantar da shi a jihar Zamfara ba. Kuma Komi aka yi, 'yan adawa waɗannan ɗibgaggun da ba su yarda da annabi ya faku ba, waɗanda ke da ciwon kansa na adawa tare da su, kusan kullum suke ruruta irin waɗannan maganganu marasa tushe balantana makama, waɗanda ba a shiga ɗaka da maganar su, kamar har yanzu ruɗu na raɗaɗi da zafin faɗuwar zaɓe bai fice su ba, suke ire-iren waɗannan soki burutsu da su barara waɗanda ba su da kan gado, ba su da makama. In ba haka ba, an yi canje-canjen ayyukan gwamnati, Dauda Lawal ko da ya zo a matsayin gwamna, cikin jawabin shi na karɓar mulki ya faɗi cewa zai rage yawan ma'aikatun gwamnatin jihar Zamfara domin ya rage kashe-kashen kuɗi, abinda ake ce ma cost of governance da turanci. Ma'aikatu 28 ya mai da su zuwa 16, kuma dole ne a yi trimming permanent sakatarora, a rage su, a yi abubuwan da yake na gaskiya, ba wai wancan zuƙi ta malle da labarin ƙanzon kurege da abin da ba zai kai mutane ganga ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa a ce a ci gaba da tafiya a yadda ake ba, wanda ya sa jiha ta durƙushe, aka kasa kai gaci, ba a iya komi, an koma wani irin yanayi da bature ke ce ma distress situation. To haka ake so a ci gaba, Abdullahi, don ɗaya kada a yi wani abu kuma 'yan adawa sun ce an yi masu ba daidai ba? In ba san abin da ake nufi ba. Duniya Allah, ba abin da gwamnati za ta yi sai a yi zarge ta cewa wai ta yi ba daidai ba.
Honorable, kamar yadda ka yi magana cewa kun gaji matsalar tsaro da gwamnatin da ta gabata, waɗanne hanyoyi ko dabaru na musamman kuke bi domin ganin cewa ku kun magance wannan matsala ta tsaro?
Ba gashi na fara gaya maka ba cewa muna Abuja yanzu ganawa ake yi da dukkanin jami'an tsaro manya. Hafsoshin tsaron Najeriya gabaki ɗaya kaf, babu wanda yanzu Dauda Lawal bai zauna da shi ba. Aka yi maganganu kuma aka yi tsare-tsare waɗanda ba zan faɗa maka su ba, domin yadda za a hudo ma lamuran tsaron nan. Wanda ma su suna ta cewa su jami'an tsaron cewa ma ba su taɓa ganin gwamnan da ya damu da sha'anin tsaron jihar shi kamar Dauda Lawal ba, da yake kai gwamro ya kai mari, nan ya je nan ya je can, ya nemi wannan goyon baya, ya nemi wannan haɗin kai, ya yi wannan ya yi wancan, domin ganin cewa aƙalla an samu yadda za a hudo ma lamarin tsaron nan. Kuma alhamdulillahi akwai waɗansu sassa na jihar Zamfara waɗanda cikin shekaru 13 ko 14 nan da ake wannan ƙatula wa makatulan ba a ma taɓa kaiwa wurin ba, ba a taɓa shigar su ba, ba a taɓa kai masu hari ba, ba a taɓa. Amma yanzu gashi nan ana shiga ana yi. Yankunan can na Ɗan Sadau da wajejen Ɗan Kurmi, Ɗan Gulbi, can wajejen duk a yanzu ana samu ana shiga, kuma ana samun galaba akan barayin nan, ana kai masu hari ta sama ta ƙasa. Wannan mu shine damuwar mu, kuma ka tambayi mutanen wancan yankin, su za su gaya maka, ba ni ba. Don haka cewa ma wai me muke yi, ai kamar abin da bature ke ce ma understatement ne. Mu ma yin ma muke yi kawai, wai ba ma ya muke yi ba. Saboda ina gaya maka ajanda ɗin da Dauda Lawal ya fito da ita guda shida domin ceto jihar Zamfara, babba ta farko shine sha'anin tsaro. Kuma a kan shi ake har yanzu nan da nake magana, kuma alhamdulillahi kwalliya na biyan kuɗin sabulu dangane da abin da aka sama gaba. So aka zance ma a cewa ma me muke, ai an ma wuce gurin.
Honorable Mustapha Jafar Kaura, Hausawa na cewa wai sannu ba ta warke ciwo, amma dai tana da daɗi. Wasu daga cikin al'ummar Zamfara suna zargin cewa kamar tun da kuka hau mulki akwai mutane wancan garin da wancan garin watakila an kashe su, wasu kuma an sace su, amma dai ko jaje shi gwamna bai taɓa zuwa ba.
Da Allah ku yi adalci ga maganganun ku, Abdullahi. Da muka je Jan Bako, aka je Gora, aka je abin nan ƙauyukan da ke Maradun da aka yi wancan kashe-kashe, mataimakin gwamna da kanshi gwamna ya tura ya je waɗannan yankuna, aka jajanta ma mutane, aka kuma ɗan samu wani abin tasarrafi aka basu, aka kuma jajanta masu, aka karɓi sunayensu domin yi masu tallafi waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah a ce a yi wannan magana in dai ba don zancen adawa ba ko kuma rashin sanin inda aka sama gaba. Ai wannan magana ma bata ko taso ba. Ina faɗa maka shekaran jiya mataimakin gwamna ya je a rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ya jajanta ma rundunar dangane da 'yan sandan da aka kai ma hari, aka yi samame, aka kashe su a ƙauyukan Saka Jiki da ke ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, da kuma waɗanda su ma aka yi masu irin wannan kwantan ɓauna ɗin a wata ƙaramar hukuma a cikin jihar Zamfara ɗin.
Su ma aka yi masu irin wannan kwanton ɓauna aka kashe su, da wani ɗan sanda ma wanda aka kashe yana kan hanyar dawowa daga Tsafe, hanyar Tsafe zuwa Gusau, da ire-iren su dai duk gabaki ɗaya. Mataimakin gwamna ya je a yama hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara a jajen waɗannan mutane da shauransu. Kuma a kai ake, kuma ana duban yadda za a yi a tallafa ma iyalan duk waɗanda ainihin wannan abu ya rutsa da su. Ana compiling list, ana a ce kuma ba mu kula ba, ba taɓa zuwa, gwamnati ba taɓa zuwa ba. Na ganin dai wannan ba ƙage ba ko ƙaharu ko kuma wani yarfen siyasa ba, sai dai kawai in ce in shi ake son a yi magana, amma dai ba zancen rashin kulawa ba. Dauda Lawal Dare ko kamin ya zama gwamna mutum ne karimi, kuma mutum ne mai tausayi, mai hali na tawali'u. To yana ma ba gwamna ba ya yi taimako ya kai ɗauki ga wasu abubuwa, balantana ma yanzu a cikin gwamnati yana gwamna. Ai wannan ma magana kawai a batta dai kawai, in an yi ta ne kawai ana yi ne don watakila a ji ko ta bakin mu ko kuma a ji me muke yi, amma dai ba wai a ce ba a jajanta ba ko ba a kula ma mutane ba. Gaskiya wannan ba gaskiya ba ne ko alama.
'Yan kwanakin nan shi mai girma gwamna ya halarci wani ƙasaitaccen biki a ƙasar Ingila, wanda wasu al'ummar Zamfara suke ta murna a kan shi, amma kuma sai ga wasu sun hito suna sukan lamirin wannan ziyara da suke magana cewa al'ummar jihar Zamfara maimakon kuɗin da za a kashe a wannan ziyara a ƙasar Ingila da zuwa aka tallafi musamman waɗanda hare-haren ta'addanci ya shafa a jihar Zamfara. Me za ka ce dangane da wannan batu?
Kamin zuwan gwamnan Ingila, a cikin wuraren da muka zo a nan Abuja bayan ganawa da kusoshi da jami'an tsaron Najeriya, Gwamna Dauda Lawal ya yi taro da ainihin ambasada ta hukumar tarayyar Turai, inda aka zauna aka tattauna aka gana, ya nemi goyon bayan tarayyar Turai dangane da taimako na ɗaukin da za a kama jihar Zamfara a ɓangarora daban-daban wanda suke yi. Kuma ita jekadiya ta tarayyar Turai da ke nan Najeriya ta yi murna da zuwan shi, kuma ta ba da tabbacin cewa ƙungiyar tarayyar Turai za ta shigo ta taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara a fannona daban-daban. Banda nan ma Gwamna Dauda Lawal ya gana da ainihin country director, wato director na Bankin Duniya wanda yake a nan Najeriya, kuma an yi mitin na keke da keke tsakanin shi gwamna da jami'ansa da kuma ainihin hukumomi na Bankin Duniya, inda aka tattauna akan hanyoyin da za a shigo a taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara a ɓangarora daban-daban na ilimi, na tsaro, na sha'anin samar da lafiya, na ruwan sha, da ilimin mata, da samar da sana'o'i ga yara mata da kuma matasa. A wannan ma tafiya ta da ya London, shi dai Dauda Lawal da farko na gaya maka ba dai ɗan ƙwallon polo ba ne. Na ɗaya. Na biyu kuma wannan tournament da ake yi na polo shekara Allah duk ana yin shi. A wannan shekara an yanke cewa za a karrama tsohon gwamna, tsohon sarkin Kano ne, Sanusi Lamido Sanusi. Kuma ka sani da Sanusi Lamido da Dauda Lawal dukkaninsu shahararrun jami'ai ne na kuɗi, masana sha'anin tattalin arziki ne. Kuma wannan banki na Access shi ke shirya irin wannan taro domin neman tallafawa ma jihohi ko ƙasashe na masu rauni ko masu fama da sha'anin talauci a ɓangaren sha'anin ilimin yara. To wannan ya sa shi tsohon sarkin Kano ya nemi cewa a Dauda Lawal a matsayinsu na aminan juna kuma da suka yi zama a sha'anin kuɗi tare, da Allah ya zo domin ya rufa mashi baya a yi wannan ainihin gasa ta wannan ƙwallon dawaki domin a samar da irin wannan tallafi da aka saba samarwa shekara-shekara, kuma a sa jihar Zamfara ciki. Wannan shi ya kai Dr. Dauda Lawal a London, kuma aka yi wannan abu ran Asabar ɗin da ta gabata, kuma aka yi wannan tallafi, aka nemi wannan gidauniya ta taimaka ma sha'anin ilimi na ƙananan yara a arewacin Najeriya ciki kuma alhamdulillahi har da jihar Zamfara. Kuma nan gaba kaɗan, Abdullahi, zan sake kiran ka ni da kaina in faɗa maka irin tallafin da wannan zuwa da Dauda Lawal ya yi London ya haifar, kuma za ka ga irin ci gaban da ya kawo ma a jihar Zamfara. Amma saboda ɗibgaggun 'yan adawa jihar Zamfara da Ainihin zuciyarsu ta riga ta makance, duk abin da aka yi sai an ɗauko adawa an zuba ciki. Madadin ma a ce alhamdulillahi Alasan barka, sai ka ga an buge da kuma waɗansu maganganu na shirme, na jahilci, na wauta, na nuna rashin sanin inda aka dosa, cewa wai ya tashi ya tafi London domin wai ya yi ko ƙwallon doki. Malam, duk Allah waɗansu maganganu in ana yin su sai ma ka rasa inda zaka jefa kanka saboda wauta da rashin sanin inda duniya ta sa gaba. Ko dai in ce adawa ce ta siyasa da rashin sanin yadda al'amari suke da irin rashin ban ma Allah al'amarin shi. In ba da shi ba ni gaskiya ban san wani abu takamaimai da za a danganta irin wannan tafiya banda a ce alhamdulillah Allah san barka ba.
Kawai dai wasu na cewa kamar akwai ma 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP da ya kamata a ce an saka mawa har yanzu ba a saka musu ba, ko kuma ba a ma da niyyar a saka musu kan hidimar da suka yi ma jam'iyyar PDP.
Cikin ƙasa da kwana 50 ɗin za a saka masu duk ta yadda an kai ga gwamnatin da za a shekara 4 ana yi, ƙasa da kwana 40 za a saka ma kowa. Yanzu misali gwamnatin Tinubu wa ta saka ma a Najeriya ga baki ɗaya? Balantana in su 'yan APC ne, ai ga gwamnatin Tinubu nan tana tare da ita anan a gwamnatin tarayya. Wa aka saka ma kuma me aka fara yi? Gwamnati ce wadda za a yi aƙalla a shekara 4, kuma inda rai da lafiya a sake wasu shekaru 4. To ina magana cewa ƙasa da kwana 50 a ce ana magana a saka ma kowa, inda dai ba a gama ma naɗe naɗen mukamai ba, ko kai ko kwamishinoni ba a yi ba, kantomomi ma ba a yi ba, ba a yi special advisor ba, ba a yi komai ba. Da na zancen cewa yaushe daren ya na saloma ga hanci har da za a nuna kosawa cewa ba a fara saka ma wani ba. Su yan PDP da Zamfara ne kaji suna korafin cewa ba a saka masa ba kowa.
Kawai dai akwai waɗanda ke zargin cewa kamar ko ta ƙarƙashin ƙasa akwai wasu mutanen da ake ƙoƙarin a ɗauko daga waɗansu jihohi ma waɗanda ba 'yan asalin jihar Zamfara ba, alhali ga waɗansu 'yan asalin jihar Zamfara kuma 'yan PDP da suka yi mata hidima, kamar ba da niyya a basu wasu mukamai masu gwabi.
To a bari har lokacin da za a ba da mukaman ya yi tukunna, sannan a gani in za a ba in ba za a ba ba ko. Ai shi rame ba kai cewa za ka iya ƙetare rame sai ka kawo kan ramin, sai ka ga zurfin shi da yadda kuma za ka tattara wandon ka ko rigar ka da za ka ƙetare shi. Amma dai ga yanzu ga nesa ba ka iya cewa za ka iya ƙetare rami, in ka zo ka faɗa kuma baka iya ƙetare ba. A bari sai an kawo gurin tukuna.
Wani sako gare ka ga ainihin 'yan adawa a jihar Zamfara?
To ai shi suna jin saƙon ma. Ai inda suna jin saƙon da watakila waɗansu maganganu da su warara da shirme da soki burutsu da ba su yi su ba. Su yarda da nuhin Allah dai tukunna, su yarda da Allah ke yi kuma Allah ya yi, kuma su dawo da hankulan su wuri guda, su kawo su zo a yi tafiyar nan da su. Dauda ba mutum ba ne wanda yake da wani ƙuduri na daban na hana ainihin kawo duk mai son kawo ci gaba a jihar Zamfara, ɗan jihar Zamfara ne, ya zo a yi da shi. Amma dai ka koma gehe kai ta waɗannan maganganu na ɓatanci, na shirme, na jahilci, na wauta, na rashin sanin inda aka dosa, kana mayar da kanka wawa gaula, kana nuna kanka a matsayin wanda bai yarda da nufin Allah ba, kana nuna kanka a matsayin wanda ya shaƙi wani kansa ko wata guba ta adawa, kana maganganu na shirme. Wannan ba inda zai kai duk ɗan adawa jihar Zamfara, kuma ba inda za a kuma banda su ta zama cikin wannan duhu da shirme da rashin sanin inda duniya ta dosa, ba abin da za su yi. Su dawo su yarda da nufin Allah, su bi gwamnatin Dauda. Gwamnatin Dauda gwamnatin da Allah ya zaɓa ce, talakawan jihar Zamfara suka zuba mata zunzurutun ƙuri'u suka zaɓe ta. So don haka in wani ya taho ya ce wai bai yadda ba, to yana cikin wahala wallahi. Don haka muna jan hankalinsu in za su ji, su dawo a yi tafiyar nan da su, babu wani abu wanda yake ɓoye a tafiyar gwamnatin Dauda Lawal.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, saƙonmu kullum bai wuce na addu'a ba da neman fatan alkhairi da son nuna cewa ita wannan gwamnati to a yi mata addu'a, a ci gaba da roƙa mata Allah ya yi mata jagora, Allah Ubangiji kada ya bar gwamna Dauda Lawal da dubara shi, Allah shi mashi ilhama na tafiyar da wannan gwamnati kamar yadda ya yi alkawarin yake so ya ceto jihar Zamfara ɗin ga wannan tsari nashi na Rescue Mission. Allah ka mana tsaro da zaman lafiya, Allah ka mana ƙarin arziki a jihar Zamfara. Waɗannan su ne addu'o'i da fatan alkhairi da muke so daga 'yan jihar Zamfara, kuma muna samun su, kuma muna roƙon Allah Da Allah da su ƙare mana waɗannan addu'o'i, Allah Ubangiji shi mana jagora.
Tattaunawa kenan ta musamman kuka kalla tare da Honorable Mustapha Jafar Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai, da muka kawo maku daga nan DW Hausa. Ni ne Abdullahi Garba Jani nike cewa mu kasance a wani lokacin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.